Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. A yau insha Allah za mu yi bidiyo akan wallet. Kamar yadda na yi faɗa a bidiyon mu na baya wanda muka introduction na menene airdrops da rabe-raben airdrops. So kuma abin da ya kamata a ce mutum ya fara ganewa bayan sanin menene airdrops shine ya san wallet da yadda ake buɗe wallet ɗin da ake amfani da su wajen yin airdrops. So na san mutanenmu da dama sun saba da wasu wallet irin kamar MetaMask da Trust Wallet. So akwai sababbin wallet da muke da su inda kuma ana yawan amfani da su a airdrops. Domin duk gane yadda ake buɗe duk wayannan wallet ɗin da muke amfani da su a airdrops, ku biyo mu.
So alhamdulillah, barkanmu da dawowa. So kamar yadda na faɗa, wallet ɗin da za mu yi bayani akan su waɗanda ake amfani da su wajen yin airdrops, wanda ya kamata a ce mutum ya mallaka a kwamfuta kenan ba a waya ba, wanda insha Allah zan yi bidiyo a nan gaba na yadda ake buɗe su wasu daga cikin su a waya, tunda wasu ba sa supporting wayoyi. So a kwamfuta tana da matuƙar muhimmanci a abubuwan airdrop, saboda za ga wasu abubuwan da dama a kwamfuta ake yin su. Airdrops da dama, kamfanuna da dama su Testron airdrops, duk yawancinsu yawanci a kwamfuta suke supporting ba waya ba. So shi yasa nake ba mutanen mu shawara akan ya kamata a ce kowa ya dan mallaki ko da ya karamar kwamfuta ce wadda zai ringa yin abubuwan airdrops ɗinsa. Kuma mutum zai iya cewa saboda airdrops zan sai kwamfuta. Eh, saboda airdrops ya kamata ka mallaki kwamfuta, saboda Allah ne kaɗai ya san abin da airdrops zai kama kuma abin da airdrops zai baka. So wallet ɗin da zan yi bayani akan yadda ake buɗe su a yau guda takwas ne. Wallet ta farko ita ce MetaMask wallet, ta biyu kuma Trust Wallet, ta uku Keplr Wallet, ta huɗu Phantom Wallet, ta biyar ne wallet, ta shida Tezos Wallet, ta bakwai Maiar Wallet, ta takwas ICP Wallet. So wadda kuma zan fara da ita shine MetaMask. Abu mai sauƙi ne buɗe MetaMask a kwamfuta. Kawai idan ka tashi kawo browsing, abinda kawai za ka rubuta shine MetaMask. MetaMask. Idan ka rubuta MetaMask, za ka iya ƙara wallet a gaba kawai ko ka sa extension, duk ɗaya ne. So idan ka yi, sai ka yi searching a Google. So idan ka yi searching, zai buɗo maka gashi nan MetaMask. So abinda kake buƙata, in ma dai ka shige ta direct. In ka shiga website ɗinsa direct, sai ka sa download. So yawanci downloading ɗin MetaMask a Chrome kawai extension ne, zaka iya tafiya direct kai installing MetaMask for Chrome. Sannan kuma a wannan gabar shine nake ba mutane shawara akan duk amfanin da zaka yi da browser. Browser da tafi supporting abubuwa na crypto ita ce Chrome. So kun gani, idan ka buɗo nan, gashi nan ka yi selecting MetaMask, zaka yi add to Chrome. So kana adding, za ta yi checking. Yawancin su, duk yawancin wallet ɗin da ake installing na crypto, ana installing ɗinsu ne akan Chrome as extension. Shi wannan extension ɗin kamar wani application ne da ake amfani ko kuma application yadda ake installing ɗin application ne akan ita kanta browser taka. Maimakon a waya da za mu ga mun ɗauko kawai application ɗin a Apple Store ko Play Store, so ita kuma a MetaMask kawai mun hau sai dai mai adding ɗinta as extension. So idan kai adding, zai ce kai adding extension, sai ka danna add extension. So idan kai adding extension, zai gama checking, zai yi downloading gashi nan. Da ya gama downloading, zai yi maka installing ɗin ita kanta wannan MetaMask ɗin a kan ita wannan Chrome ɗin kenan. So shi yasa ake cewa extension kamar wani ji gaba ne ko kuma ci gaba ne akan shi kanshi wannan MetaMask ɗin au akan Chrome ɗin. So idan ya gama, gashi nan ta nan ƙasa zai ta loading. Idan ya gama, zai fara installing. So idan ya ga yana adding to Chrome. So da ya adding to Chrome, za ku ga ya fito abin da ake cewa kamar wani application ne akan ita kanta Chrome ɗin. Maimakon kuma kaga mu a waya sai dai mu ɗauko application ɗin MetaMask ɗin sai a samu browser akai. So su kuma a computer a juya abin yake, browser ce zaka ɗora mata wallet a kanta sai ya zama extension. So ga nan yana ta adding, bari mu jira ya gama adding. Idan ya adding a Chrome, shikenan mun samu MetaMask ɗin mu a Chrome, sai muga kuma yaya ake buɗe ta insha Allah. Yawwa, so idan muka ga ya kawo haka, to this means ya gama installing. So idan ta yi installing, shikenan, abinda kawai mutum zai gani shine zai ga extension button nan a nan can saman computer tashi. So zai iya danna, zai ga gama MetaMask nan a cikin extension ɗin. To zaka iya abin da ake cewa pinning, wannan ɗan allura zaka iya danna ta sai pinning yadda za ta ke nuna maka a sama, ba sai ka shiga wajen nan ba. To za ku ga MetaMask ɗin mu ta yi pinning a nan. To kawai idan ka tashi za ka yi clicking a kanta ne. To kana clicking akan ta, kamar ka hau shi kanshi application ɗin MetaMask kenan akan Chrome ɗinka. So idan kai clicking, za ta yi loading kuma za ta buɗe. Yawwa, so tana loading, za ku ga ta yi loading, ta buɗe maka.
Kun gani, daga nan za ta ce to ka fara. To abinda za ka fara yi idan za ka yi buɗe, idan kana da wallet ta MetaMask, ko da ta wayar ka ce, ba wai sai lallai za ka iya haɗa su a cikin so za ka iya importing ka sa existing wallet. While idan kuma sabuwa za ka buɗe, kawai za ka yi creating new. Idan ka je za ka yi ƙasa, za ka danna agree. Idan ka yi agree, za su ce ka zaɓi password mai kyau. So a wajen password ya kamata ka zaɓi password ɗin da akwai suna da capital letter, sannan kuma akwai lowercase letter. So za ka iya rubuta. Sannan abu mafi ala shine kai open don ka ga me kake typawa. So kun gani, nan kawai zan sa airdrops Hausa ne, airdrops Hausa. Idan nai, kun ga na zaɓi airdrop Hausa as my password, sai kawai na creating wallet. Za ka je secure my wallet. Da ka yi secure my wallet, za ka buɗe phrase, za su turo maka phrase, za ka danna reveal phrase. Wayannan su ne phrase ɗin da za ku ga we are already familiar with them. Idan za ka buɗe wallet, wannan phrase ɗin kulli ne na wannan wallet ɗin taka da ka buɗe, wanda koyaushe kake so ka dawo da wannan wallet ɗin taka, za ka zo ka kwafe su, sannan ka rubuta su don ka dawo da wallet ɗinka. So yanzu mu ma bari mu copy to clipboard, ya zama na maybe mutum zai iya tafiya ko email ɗinsa ko kuma notebook ko wani abu something like that, more especially ma irin su email ɗin ko wani abu wanda zaka je kai saving ɗinsa as draft, ko kuma ka tura in kana da email biyu, ka tura zuwa ɗayan email ɗinka don ya zama safe ko yaushe yana nan. So bari na kwafa. So already ina da notepad, so zan yi clicking akan notepad ne, sai na je na pasting. Yawwa, abinda na copy na clipboard, za ku ga duka phrase ɗin da na kwafo gashi nan. Sannan abu mafi ala, za ka iya saving, kar ka zo ka kai ta yin abubuwa, kar ka ɗauka ko yana ma saving. So yawanci yana da kyau kai saving, ka san folder da za ka je ka sa su, sannan ka san sunan da za ka sa wa file ɗin naka. Za ka iya ce mai phrase ko wani abu something like that. Amma dai mafi ala shine ka kwafe shi, maybe ka yi saving ɗin shi as draft a Gmail ɗinka, ko ka tura zuwa ga ɗaya daga cikin wannan ɗinka, Gmails ɗinka. So bari kawai na bar shi a desktop, sai in sa shi as phrase, sai yake saving. So kun ga wannan shine phrase key ɗin mu, za mu yi amfani da shi a nan gaba, shi yasa na kwafe shi na ajiye. So kana gama sai ka danna mai next. Kana danna next, zai ce to gashi nan ya kawo maka. Za ku ga an ciccike mana wasu, ana buƙatar kowanne ka zo ka ciccike waɗanda babu guda uku. So kun ga mutum abin da zai sai duba ya ga a nan na uku wanne ne na uku. Kun ga nan na ukun mu gashi nan, Apple ɗin nan shine na uku ɗin mu. Sai ka zo nan na uku, sai ka rubuta ko kai pasting. Kuma kai ƙoƙari ka ringa sa su a yadda suke, in a uppercase letter ne ka sa su, in a capital letter ne ka sa su, in a small letter ne. Sai mu je ga na huɗu kuma da suka ce mu cike. Kun ga na hudun mu room ne. Sai mu dawo sai mu rubuta room. Yawwa, sai kuma na wanne? Sai na takwas. Na takwas kuma menene? Bari mu koma mu gani. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Answer. Na takwas ɗin mu is answer. To sai mu tafi na takwas, sai mu sa answer. Yawwa, kun ga muna yi, sai mu confirming, wai don su tabbatar da cewa mun an yi saving ɗinsu, sai ka danna got it. So don su tabbatar da cewa wai an yi, za ka iya zuwa next, da su nuna maka next. To gashi nan. So kun ga har mun buɗe MetaMask akan Chrome ɗin mu, gashi nan da address. Kuma za ku ga wani abin sauƙin shine yadda kuka ga yadda take nuna yawanci akan wayar mu, kusan shi ma daidai hakan ne. Za ku ga kawai dai wannan da girman sa ne da wannan, amma duk kusan idan ka buɗe MetaMask ta waya, shi ma haka zai nuna maka. So wannan kenan. Sannan kuma mun duba za mu ga account ɗin nan. Sannan nan sama shine zai nuna mana network. Idan muna da wani network ɗin da za mu ƙara adding, za mu iya ƙara adding kowane network, kamar irin su na Sei, su Phantom, su waye da sauransu. So wannan shine a taƙaice yadda ake buɗe MetaMask. Kuma da zarar mutum zai buɗe ta, na ce muku nan kawai zaka danna. Idan ka danna nan extension ɗin na saman nan, zai kawo maka, zai buɗe. Ka gani, zaka ga ma ƙaramin mai ake cewa ƙaramin button kamar yadda na waya yake. Gashi nan, za ga nan account ɗinka da Ethereum da abubuwan da kake da shi. So wannan in short shine yadda ake buɗe MetaMask. Sannan kuma wani abu da zan ƙara bayani akan wannan gabar na MetaMask, maimakon kaga idan ka saba cewa idan ka hau wannan ɗinka, idan ka danna ka hau kan wallet ɗinka ta waya, kun ga akwai menu na browser. So mutane suna yawan mistakes ce sai sun nemo browser a cikin nan. No, so ai kar ka manta cewa ita kanta wannan MetaMask ɗin akan wannan browser ɗin take. So duk abin da kake so kai searching, kawai zaka je ka sa ne. For example, kana so ka hau kan website na sys, maybe app.pegasus.finance, kawai sai dai kai enter. So idan kai enter, so automatic in dai kawai kana kan browser ɗin Chrome ɗin nan naka, zai kai ka ga site ɗin. So kuma kawai sai kai connecting wallet ɗinka. So kana connecting, in dai da wannan MetaMask ɗin a nan, gashi kana yi, zai nuna cewa za ka yi connecting ɗin wannan wallet ɗin da sys ne, approving kenan. Wannan browser taka ta Chrome Ka yi connect da wannan MetaMask. So duk abin da kamar ka shiga browser ne ta kan MetaMask, duk abin da za ka yi a browser kawai nan za ka shiga ne, ba sai ka tafi wani waje ba. Ka danna ya connecting, in ya so sai kai connecting, kai approving, shikenan, duk abin da kai zai nuna maka. Kun gani, zai ce next, sai kai connecting, sai kai connecting. Kana connecting zai nuna cewa me kai connecting ba. Amma abin da yasa yake nuna mana saboda ba akan blockchain na me na 6 muke ba, ba mu dora blockchain na 6 ba, wanda muna so mu dora shi ma za mu iya tafiya direct yadda ake adding kowane blockchain a MetaMask ko other wallet. Ko za ka tafi Chainlist ne. Akwai website da muke cewa Chainlist. Idan ka tafi Chainlist, shi ma yana da matuƙar amfani, chainlist org.org. Idan ka shiga za ka iya searching ɗin shi a Google don ya kama daidai, ka tabbatar dai wannan ne chainlist.org. Idan ka shiga za ka iya searching kowane blockchain da kake so, kowane sabon blockchain aka yi a nan za ka iya searching ɗin shi. For example, yanzu ina so in yi adding 6, tunda 6 ya ce mun ban sa blockchain ɗin shi akan MetaMask ita ba, to kawai za ka yi searching ɗin 6 ne. Gashi nan, idan kai searching ɗin 6 ɗin, za ka iya connecting ɗin 6 to your wallet. Idan kai connecting, shi ma zai yi popping ɗin MetaMask. Za ka yi next, za ka yi connecting. Kana yin connecting shi kenan, za ka yi approving ɗinsa, za ka yi switch network in kana so ka koma kan 6. To kun ga kana buɗe yanzu MetaMask ɗinka, za ga ta yi maka adding ɗin wannan blockchain ɗin. Gashi nan ma muna kan 6. Idan ka buɗe za ga akwai Ethereum, akwai 6. So kowane network kake so, kawai nan za ka shigo ka rubuta shi, kai adding, sai kai connecting. So kamar yanzu da na buɗe ɗazu website na app.pegasus, to yanzu idan na buɗe Pegasus ɗin na app.pegasus, za ku ga direct ya kawo ni, kuma ya nuna connection, ga nan ga wallet ɗin ta is connected. So duk abin da zan yi yana connected to wannan MetaMask ɗin. So a taƙaice wannan shine yadda ake buɗe MetaMask da yadda ake adding other blockchain akan kowane wallet da zaka buɗe nan gaba. So daga MetaMask kuma bari mu tafi wallet ta biyu da zan yi bayani akan yadda ake buɗe ta. So wallet ta biyu da zan yi ita ce Trust Wallet. So Trust Wallet ita ma kusan daɗin shi iya buɗe wa'annan wallet ɗin guda ɗaya, duk za a ga yawanci kusan hanyoyi ɗaya ne. Ita ma kana searching Trust Wallet, za ka iya searching ɗinta, za ka iya tafiya ka buɗe ta ta Google. Da ka buɗe, za ka iya adding ɗinta. Ga nan za su ce ka zaɓi wani system za ka yi, Android ne ko kuma Chrome ne. So kana danna Chrome ɗinka, za ka yi installing. Sometimes abu biyu ne in za ka yi adding wannan extension ɗin. Za ka iya tafiya direct ka rubuta Trust Wallet extension a Google, zai kawo ma ita. Za kuma ka iya tafiya direct website ɗinsu, sai ka je kai selecting. To kun ga mu ta kawo mu nan wajen da za mu yi adding a Chrome, kawai sai mu danna adding. Idan muka yi, sai mu yi add extension. So ita ma muna adding extension, gashi nan sai ta fara adding. Za ku ga suna adding a nan ta nan ƙasan nan. So da ta yi adding, ta gama adding, za ta ce mana mun yi installing. Kun ga har ta yi adding a wannan. So ga nan suna nuna mana, zaka kulle, za ku ga tana nan ƙasa. So idan kana so su ringa fitowa kamar yadda MetaMask nan ta fito a saman nan, to zaka danna wannan kamar shine application din, sai ka zo ita ma kai pinning ɗinta. Kana pinning ɗin Trust Wallet ɗinka, za ga ita ma ta fito. So kawai ka danna ta saboda ka riga ka yi installing ɗinta akan wannan Chrome ɗin. So kana double click akai, zai buɗe maka ita ma a wallet ɗin. Yawwa, so idan kawo kai ka zo zaka kana ita ma clicking akan ta, za ta buɗo maka nan. Za ku ga akwai import, akwai create. So kamar yanzu mutanen mu, kamar mu da muke da irin su wallet na Trust Wallet akan waya, zaka iya danna nan na ƙasa ka sa phrase ɗinka. In kuma so kake ka buɗe sabuwa wadda zaka ke abubuwan airdrop, sai ka bar wannan a sabuwa. Shi yasa nake ba da shawara akan wannan gabar, idan mutum zai harka airdrop, sai zama da duk waɗannan wallet din sababbi ya buɗe, wanda bai haɗa su da wani abu nashi ba. Kuma idan an baka airdrop a kansa, kai moving din su normal wallet ɗinka wadda kake amfani da ita. So ita ma zaka iya yi, sai mu je create new wallet. Muna creating zai kawo, sai kai duk abubuwan nan, sai ka tafi share data. So kana yi, sai ka zo shi ma ka zaɓi password. Na san wani zai ce, "Oga Sadiq, ai duk phrase ɗin nan da waya kana nuna mana." So wannan kawai is for educational purpose ne, ba wai zan ƙara amfani da ita ba. Ina gamawa zan goge. So wasu wallet ɗin za ku ga sun ce suna buƙatar wasu ƙa'idoji, kamar wannan an ce kana buƙatar abu guda takwas, sannan kana buƙatar uppercase letter. Idan aka ce uppercase letter, ana nufin capital letter ɗaya a cikin password ɗin, sannan at least one digit number kenan, sannan at least one symbol, sannan symbol irin su comma, at, stroke da sauransu. So kun ga nan muna buƙatar letter, sai mu ce to maybe one. To idan suka ce symbol kuma, maybe za mu iya cewa at. To shi kenan, ya cika abin da muke buƙata. So nan ma za mu iya zuwa mu ce sai mu maimaita abin da muka sa a sama. Wani sa'in ka buɗe wannan gidan saboda ka ringa ganin me kake rubuta, kar ka je ka rubuta abin da baka san me ka rubuta ba, kuma daga baya ka zo kana a "Oga Sadiq, ai ban san me na sa ba, koya akai na zaɓi kaza ba."
Za ka iya sa shi ma at ya zama dai abu ɗaya ne. Sai ka zo kai clicking nan cewa duk ka yadda da komai, za ka buɗe ta, sai ka danna proceed. So kana danna zai ce su ma kai start backup ɗin phrase ɗinka, sai ka yi. To kana yi shi ma gashi nan ka gani zai kawo, sai ka sa got it. Kana got it, kaga wannan shine shi kuma phrase ɗin mu na me, na wannan Trust Wallet ɗin da muka buɗe. Shi ma kamar yadda muka yi na MetaMask, za mu iya kwafarsa, sai mu tafi note, shi ma mu saving. So a nan idan kana so kar su haɗe maka, za ka iya kowanne ka rubuta sunan mai kai a sama. Kun ga kamar wannan MetaMask ce, sai mu rubuta MetaMask a sunanta, MetaMask. Sannan sai mu sauka ƙasa, sai mu danna enter. Sannan ita kuma wannan tunda Trust Wallet ce, sai mu rubuta Trust Wallet don kar su haɗe. Sai mu ƙara danna enter, sai mu zo mu pasting. So kun ga mun yi pasting ɗin shi ma wannan phrase ɗin na wannan, sai mu proceeding na MetaMask. So kun ga a nan zai ce me? Zai ce mu confirming ɗin abubuwan da muka sa as phrase. Bari in raba windows ɗin yadda zai ke nuna mana kowanne a gefe. Shi ma wannan bari in dawo da shi, sai ke nuna mana a gefe. Amma kai ma za ka iya danna a ƙasa kai in tana yi. So za mu confirming phrase ɗin a nan. So bari mu gani farko menene chair, sai mu ɗau chair a farko kamar da yadda ake buɗe ta waya. Sai me bayan chair? Sai me? Sai twist, twist. Bayan twist sai invite, invite. Bayan invite sai craft. Kamar da yadda ake ta waya, za ku ga da abin yana da sauƙi. Wani sai ya ta tunanin ai kwamfuta abu ne mai wahala. To duk ba wahala ba, ya ma fi sauƙi ne wani sa'in a gani na ta kan kwamfuta ba ta waya ba. Sai gadget, sai minimum. Bayan minimum sai change, daga change sai ledger, daga ledger sai occur, daga occur sai laundry, daga laundry sai property. Kana sawa zai nuna maka kayi daidai. So kun ga ba ma buƙatar, za mu iya ƙara maximizing ɗin wannan ta buɗe, sai mu je next. Kun gani, congratulation, abubuwan da muka sa daidai ne. Idan ba daidai ka arranging ɗinsu ba, ba zai ba. Sai kai open wallet. Kana yi za su yi ta ma bayani a kai, sai kai got it, sai kai I'm ready. To kun ga mun yi mai, to mun buɗe Trust Wallet akan me? Akan Chrome ɗin mu. So kun gani ga sunan ma yadda suke nuna akan waya, ita ma haka take. Da abin da kake so ka tura za ka yi sending ɗin, receiving za ka yi receiving, ka sa wannan ɗin token ɗin da kake so. In sending za ka yi, shi ma za ka zaɓi me kake so ka yi sending da sauransu. Sannan idan kana da information ko za ka yi adding wasu, ko za ka buɗe wasu, ko za ka yi add na ƙasa, ga add custom, za ka iya searching contract address yadda ake searching ta nan sama. Duk dai za ku ga kamar me, shi ma dai za ku ga kamar dai yadda Trust Wallet ɗin mu take haka take. Sai dai abin da za ka ƙara cewa shi ma ai ita ta Trust Wallet ta kanta ko ta cikinta kake zuwa ka je ka buɗe dApps ɗinka. So shi kamar yadda na gaya muku a baya, idan kana da Trust Wallet baka buƙatar sai ka wani ƙara tafiya wata browser akai. Already kar ka manta akan browser kake. Kawai abin da zaka yi shine zaka je kai searching abin da kake so ka yi. For example, kana so ka shiga PancakeSwap, PancakeSwap. Kana shiga PancakeSwap kawai searching zaka yi. Kana searching.
Yauwa, da ya buɗe za ka yi connecting wallet ɗinka. Da ka yi connecting zai ce ka zaɓi wace wallet, sai ka sa Trust Wallet. So kana sa Trust Wallet zai nuna maka ka yi approving. So sai ka yi connecting. Da ka yi connecting zai yi connecting. Yauwa, yana connecting zai kawo ma switch, sai ka yi switching network ɗin. Da ka yi switching network ka ga ya yi connecting. So ka ga yanzu ka yi connecting ɗin PancakeSwap ɗinka da Trust Wallet ɗinka da take kan Chrome. Ga su trade nan, idan za ka yi swap za ka shiga wajen swap kamar yadda dai swap ɗin mu yake, gashi nan za a gani. Kai selecting kowane coin kake so ka yi, sannan kai selecting wanda za ka yi swapping, kai entering, kai swap a sauƙaƙe kenan. So wannan kenan dangane da yadda ake buɗe Trust Wallet. Wadda za mu je kuma gaba wadda zan yi bayani akan yadda ake buɗe ta, ita ce Keplr Wallet. So Keplr Wallet kamar ita ma yadda wannan haka za ka yi searching Keplr a browsing button ɗinka. Idan ka sa Keplr Wallet extension sai ka danna. Idan ka danna zai buɗe maka, sai ka yi selecting wannan Keplr ɗin. Za ka iya selecting automatic ta nan. So kana yi zai buɗo maka official links ɗin.
So za ka iya ɗauko ta ta nan, za kuma ka iya koma baya kai downloading automatic ta extension. So idan ka danna extension ɗin zai buɗe maka add to Chrome. So sai kai adding to Chrome kamar da yadda muka yi na wancan, sai kai add extension. Kana adding zai fara downloading ta can ƙasa, gashi nan ya fara. So da ya fara downloading, idan ya gama zai yi installing ya adding ɗin extension ɗin Keplr Wallet ɗin to our Chrome.
So yana gama adding za ku ga ya kawo mana ta sama cewa ya installing, shi kenan. So shi ma yana cikin applications ɗin pin
Apps ɗin. So za mu je mu pinning ɗinsa. So shi ita ma Keplr Wallet ɗin gashi nan ta hau sama. So da Keplr Wallet ɗin ta hau sama, ita ma sai mu double click a kanta don mu je mu buɗe ta. So tana buɗewa, za ku ga za mu iya sign in with Google, za kuma mu iya creating new account, za mu iya importing existing account da sauransu. So amma mu za mu creating new account ne, sai mu danna akan create new account. So daga nan idan mun danna create new account, shi ma zai kawo mana phrase. Za mu iya zaɓa ko 12 ko 24 phrase. So amma za mu tafi da 12 ɗin. So gashi nan, sai mu copying. Idan muka yi copying, sai mu tafi can notepad ɗinmu, sai mu copying. Daga nan sai mu tafi notepad ɗinmu, sai mu je mu pasting. To shi ma dai as usual, kamar yadda muke rubutawa, shi ma za mu shiga enter ne. Idan muka shiga enter, za mu rubuta sunan wallet ɗin, Keplr. So sai mu yi pasting ɗin phrase ɗin namu. So muna pasting, mun gama. So daga nan kuma sai mu tafi, sai mu sa account name, sunan account ɗin da muke so mu sa. Mu a nan za mu sa Airdrop Hausa. Sannan a nan ƙasa zai ce mu zaɓi password, shi ma za mu sa strong password ɗinmu. Idan muka sa password ɗin, sai mu sauka ƙasa, sai mu ƙara confirming password. Yawwa, sai mu danna next. So a nan zai ce mu jera wa'annan phrase ɗin namu da muke da su already, wa'anda muka riga muka yi copying. So sai mu je mu buɗo notepad ɗinmu. Bari mu raba windows ɗin, sai mu buɗe notepad. In ya so sai mu ringa kwafarsa ɗaya bayan ɗaya for easy copying. So na farko cover, za mu jera su. Na biyu buffalo, na uku razor, na huɗu, na biyar ranch, na shida service, na bakwai dismiss, na takwas finger, na tara sai haka dai za mu yi ta sassaka su accordingly har sai mun gama sa su tukunna. So idan muka sa su, sai mu je continue register. So in dai an jera su daidai, zai "Your wallet is all set." So shikenan, sai mu danna done. So shikenan, mun gama buɗe ita Keplr ɗin. So kuma ga ta nan a sama. Idan muna so mu clicking akan ta mu buɗe, kawai za mu yi double click ne akan ta, shikenan. So kun ga ta buɗe, gashi nan sunan wallet ɗin mai Airdrop Hausa nan shine wannan ɗin. Kuma Keplr Wallet ita dama tana supporting Cosmos blockchain ne, kuma Atom ne dama native token ɗinsu na Cosmos. So za mu iya buɗe setting ɗinta, za mu iya buɗe other network da take supporting, ga sunan Secret Network da sauransu, wanda nan gaba in Allah ya ba mu iko za mu yi magana akan wayannan da kansa. Amma for now dai muna so mutane su gane yadda ake buɗe ita kanta wannan Keplr Wallet ɗin da take supporting Cosmos. So idan muna so mu tura, za mu iya sending. Idan muna so mu depositing, za mu iya depositing idan muna da abu. So wannan kenan dangane da Keplr Wallet. So wallet ɗin da za mu buɗe kuma ta gaba yanzu ita ce Phantom Wallet. So ita ma as usual dai za mu rubuta Phantom, gashi nan ma ya fito, Phantom Wallet extension. So za mu danna, za mu yi clicking akan Phantom. Ita ma dai kamar yadda ake buɗe wancan, zai buɗe mana Phantom extension, sai mu adding to Chrome. Idan muka tashi muka yi adding to Chrome, sai mu add extension.
So ita ma za ta fara installing. Idan ta gama installing, za ta yi mana adding to Chrome. So tana adding to Chrome, zai nuna shi ma ta yi successful installation, sai mu buɗe ta. So da ta buɗe, abinda za mu shiga as usual shine create a new wallet. Yawa, daga create a new wallet sai ce mu zaɓi password. To da ta ce mu zaɓi password, sai mu choosing password as usual, sai kuma mu ƙara confirming password. Daga nan sai mutum ya danna agree to terms, sai mutum ya danna continue. So daga nan kuma sai ka danna idan nan zai ke revealing ɗin phrase ɗinmu. So wannan shine shi ma 12 phrase na wallet ɗin Phantom, wanda shi ma ake expecting duka mu kwafa yadda dai muke as usual, mu kwafe shi. In ya so kuma sai mu je mu copying. So shi bambancin wannan da wancan shine kowane gida individually sai ka kwafe shi, maimakon wasu da suke ba mu, wasu wallet ɗin da suke ba mu cewa kawai za mu iya copying gaba ɗaya. So abinda za mu yi, za mu tafi notes ɗinmu. Idan muka tafi notes ɗinmu, shi ma wannan za mu raba shi, sai mu ringa kwafo su ɗaya bayan ɗaya. Za mu rubuta Phantom Wallet ɗinmu. Idan muka rubuta Phantom Wallet,
So za mu zo mu fara ɗaukan na farko, za mu kwafe shi. Idan muka kwafe shi, sai mu tafi notepad ɗinmu, sai mu fara pasting. So kamar yadda na faɗa dai, su ɗaya bayan ɗaya ake yi. So haka dai mutum zai ta kwafa daga na ɗaya, zai danna ya kwafi na biyu, ya copying, ya je ya ƙara pasting. Haka dai mutum zai ta yi har sai ya gama. So kana gama copying, sai ka danna "I save my phrase", secret phrase, sai ka continue, sai ka ƙara danna continue. So kana ƙara danna continue, sai ka yi finish. Kana yin finish, shi kenan ka gama buɗe Phantom Wallet ɗinka. So da ka danna finish, shi kenan. So direct idan ka zo, ita ma bari mu je mu pinning ɗinta ta hau sama. Muna pinning ɗinta, za ta hau sama. So daga nan sai mu double click.
Yawwa, muna clicking za ta buɗe. So idan ta buɗe, za ku ga gashi nan tana nuna Solana, ga duk options ɗin su nan. Nan mutum zai iya clicking akan account ya ga account ɗin, zai iya yin back. So wannan shine dai. Sannan yauwa, ga wajen su security, su settings, address book da sauransu. So haka dai mutum idan yana yayi navigating zai hau, zai iya shiga wajen setting, security, ya canza password da inda za ka iya exporting private key. Kamar yadda na faɗa mana cewa a private key a kowane wallet ɗin nan mutum zai iya clicking kuma ya sa password na abu kuma ya mai revealing. So duk wayannan wallet ɗin da muka bubbuɗe a baya, mutum zai iya hawa kan wallet ɗin, sannan ya sa password ɗin da ya zaɓa, sannan sai ya revealing private key ɗinsa, zai nuna mai insha Allahu. Kana sa next, ga su nan sun fito. So a sauƙaƙe kenan. Yawwa, yanzu next wallet ɗin da za mu buɗe kuma ita ce Near Wallet. Near Wallet ba su da application a Play Store, ba su da extension. Su kawai site ɗinsu za ka tafi ka buɗe, babu wani wallet ɗin Near. Za ka rubuta shi ma Near a tab ɗinka dot wallet ko kuma kawai Near Wallet, gashi nan zai fito. So su iya website ne, gashi nan nearwallet.org. In kai clicking a kansa shi kenan, babu extension, babu wani application a Play Store ko wani Apple Store. To in ka zo website ɗinsu, za ka yi create account. Idan ka danna create account, zai ce ka getting started. Daga nan sai ya ce ka yi securing ɗin shi with paraphrase ko passphrase. Ok, sai ka yi secure my account. Daga secure my account za su baka su, ga su nan kamar dai yadda muka saba. To su ma za mu kwafe su gaba ɗaya. Idan muka kwafa gaba ɗaya, sai mu copy. Idan muka yi copy, sai mu koma notepad ɗinmu da muke saving ɗinsu, shi ma sai mu rubuta Near Wallet, sai mu zo mu pasting, sai mu dawo, sai mu continue. Idan muka yi continue, kun ga sun ce mu sa word 11. Sai mu je mu duba a cikin abubuwan da muka yi saving wanne ne na 11. So sai mu koma kan notepad ɗin namu. Idan muka kwafo shi, sai mu zo mu pasting a nan. Yawwa, sai mu lissafa: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11. 11 wannan citizen ɗin ne. Sai mu kwafo shi. Idan muka yi copy, sai mu dawo nan, sai mu yi pasting, sai mu sa verification complete. Shi kenan, mun buɗe Near Wallet ɗinmu. So Near Wallet ɗinmu ga ta nan ta buɗe. Za ku ga gayi can, ga wallet ɗinmu, ga address na wallet ɗinmu nan ga nan. Idan ma muna so mu ƙara creating account, za mu iya. Ga balance ɗinmu inda za a ga balance idan kana da shi ko a biya shigo gaba ɗaya. Sannan ga collectibles. Collectibles za ka iya wannan ɗin NFT kenan a wajen. So ga su nan, wannan kenan ita ce Near Wallet. Sannan nan ga shi za ka iya exploring ecosystem na Near Wallet, ka buɗe applications ɗin da suke da su, suna da kuma su DeFi ɗinsu. So da abin da kake so ka yi, za ka yi. So san sama ga wallet, nan ga staking. Idan kana so ka yi staking, akwai delegators da za ka iya zuwa ka yi staking a wajen su. Sannan ga account details ɗinka wanda shi ma za ka iya zuwa setting, ga wallet ID ɗinka, ga abubuwan duk da kake da su. So su ma duk za ka iya gani a cikin setting. So wannan dai kenan shine yadda ake buɗe Near Wallet a sauƙaƙe. To yanzu wallet ɗinmu da za mu tafi, wadda za mu buɗe ta gaba bayan Near, ita ce Tezos Wallet. So Tezos Wallet ita ce Kukai ake ce mata. Tana supporting abubuwa na Tezos, ana ce mata Kukai. So idan ka tashi searching, idan ka sa Tezos ɗin, za ka iya ƙara Kukai a gaba saboda ita ce sunan wallet ɗin. So Tezos kenan. So za mu rubuta Kukai Wallet, sai ka yi searching. So idan ka yi searching, za ku ga ya kawo ma Kukai Wallet.
Sai mutum ya clicking akan KuCoin wallet, in ita ce ta Tezos blockchain. Ok, so sai kai accepting. So idan ka yi accepting, ita ma za ka zo ka wannan ɗin su ka tabbatar da haka sunan yake. So za ka zo kai create wallet. Ga yana akwai import wallet in kana da shi, akwai kuma create new wallet. So za ka danna create new wallet, za su nuno maka haka, za su nuna ma phrase ɗin, sai kai clicking to reveal your seed. Kana yi ga seed ɗin nan. So idan muka yi shi ma dai as usual za mu kwafa. Idan muka yi copy, za mu tafi kan note ɗinmu da muke, ita ma za mu rubuta Tezos wallet. Idan mun rubuta, za mu kuma yi pasting a ƙasa. Za mu sa mata KuCoin saboda mu gane. Yawwa, za mu sai mu yi pasting a ƙasa. So muna pasting shi kenan. In muka yi pasting sai mu koma. Muna komawa sai mu sa next. So za mu yi kwafo, sun ce mu sa number 6, za mu je mu kwafo number 6. Za mu lissafa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6. To za mu kwafa na shida shine nulli, sai mu zo mu yi pasting. Za mu sa na takwas. Na takwas shi ma za mu je mu kwafo shi. 6, 7, 8 result kenan. Shi ma sai mu kwafa, sai mu ƙara zuwa sai mu pasting. Shi ma daga shi sun kawo mana, za mu sa na 11. Sama za mu ke kalla idan wannan abubuwan suna canja kan mutum ya ɗauka na baya ne. So yanzu za mu goge wannan sai mu je mu kwafo na 19. Na 19 a list. So za mu lissafa, za mu gani. To na 19 gashi nan, ina ga blast ne. So idan muka kwafo sai mu je sai mu yi pasting. Yawwa, daga shi kuma za ku ga na 21. To su wannan nasu mai guda 24 ne. So shi ma yanzu za mu je mu kwafo shi na 21. Za mu je mu kwafo na 21. Na 21 zai kama scale kenan. Da guda 24 ne. To shi ma sai mu kwafe shi, sai mu koma kan wallet ɗinmu sai mu sa. Muna sawa saura na ƙarshe da za su ce mu sa gashin nan na 24, sai mu ƙara komawa sai mu je mu kwafo na ƙarshe, wannan roots kenan. Sai mu kwafo root, muka kwafo root, sai mu zo mu yi wannan sai mu yi pasting. So muna pasting mun gama da verification ɗinsu, sai mu danna next. So a nan su ma za su ce mu zaɓi password. So as usual shi ma dai za mu yi creating password, sannan za mu ƙara maimaita shi. Yawwa, gashi nan har ta yi loading take. Daga loading ɗin nan to yanzu za ta buɗe. Mun gama creating wallet ɗin. So gashi nan za su ba mu public account address wanda shi ma za mu iya kwafa. Sai mu je shi ma muyi pasting ɗinsa. Duk wani dai abu da aka bayar za mu iya kwafan shi a note. Mu je muyi copying sannan kuma mu je muyi pasting. Yawwa, shi kenan sai mu je download. So muna downloading ita ma za ta yi downloading ɗin extension. Tana downloading extension za ta buɗe mana sai mu open wallet shi kenan. To yanzu kun ga mun gama da KuCoin kenan, wadda na gaya muku tana supporting Tezos blockchain ne. Wanda za ku ga a can sama ma ga nan daga nan hannunka na hagu za ka ga Tezos nan. So da abin da kake so kai swapping da shi a Tezos. Sannan kuma bayan Tezos da yake nan, tana da other features, ga irin wajen address ɗin, idan za ka copy address za ka danna copy address na nan. Sannan kuma ga NFT nan, idan ka danna wannan NFT ɗin su ne idan kana da NFT nan, kuma ecosystem ɗin Tezos ɗin ne da abubuwan da suke supporting ga su nan. So wannan kenan.
Yauwa, yanzu wallet ɗin da za mu tafi kuma ta gaba ita ce Mia Wallet. So Mia Wallet, da Mia Wallet take da suna, but amma yanzu sun canja mata suna. Ina ga sun ta tashi daga Mia Wallet ta koma Multiverse DeFi, something like that. Yauwa, gashi nan Multiverse DeFi Wallet. So idan mutum ya tashi zai sa Multiverse DeFi Wallet ɗin nan ko Mia Wallet extension, mutum zai shiga ne sai installing ɗinta. So idan mutum Ok, so ga ta nan, da sunanta Mia Wallet, so kuma yanzu sai ta koma Multiverse DeFi Wallet. So ita kuma wannan Mia Wallet din ita ce wallet din da take supporting EGLD token. So abin da ita ma za mu je adding add wallet, za mu yi adding extension kamar da yadda muka yi a baya. So idan muka yi, zai fara, yana yi zai fara adding as usual dai kamar yadda ne magana a kai. Yawwa, gashi nan ya gama. So yana gama zai nuno mana shi ma. So shi ma dai as usual, idan mutum yana so ya hawo sama, zai je ya pinning ɗinsa sai ya hawo sama. So ita ma za mu shiga mu buɗe ta. So na san mutane da dama za su ce ai ko Mia Wallet ɗin ko Multiverse ko shi kanshi EGLD, duk da shi EGLD coin ɗin aka fi sani. So wannan ce wallet ɗin EGLD ɗin, kuma yawanci irin wa'annan wallet ɗin da muke ganin su wa'anda ba wani sanin su aka yi sosai ba, su ne aka fi samun alheri wani sa'in na wasu airdrops ɗin da dama. So bari mu buɗe ta. Yawwa, so kana buɗe ta, ita ma za ta kawo maka create new wallet. So za ka shiga. So idan ka shiga, kaga su ma wannan sun ba mu guda me, sun ba mu phrase guda 24. So za ka iya copying ta ƙasa. So da mun yi copying, sai mu tafi as usual notepad ɗinmu da muke saving, sai mu saving. So idan muka yi pasting, sai mu dawo, sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Yawwa, idan mun gama sai mu confirming, sai mu continue. So a nan za su ce su ma mu ɗauko word 4, word 5, word 20. Yawwa, identify ashe, sai mu continue. Za su ce mu zaɓi password, shi ma sai mu zaɓi password as usual yadda muke zaɓa, sai mu continue. Muna continue, shi kenan wallet ta buɗu. Za mu iya buɗe wannan full. So ita tana ɗaukewa sometimes, sai mu ƙara buɗe ta, shi kenan, done. Ana yi zai yi loading. Da mun yi loading, za ku ga kun gani 0 EGLD. Za mu iya sending, za mu iya depositing. Gashi nan shi kuma nan akan main take, za mu iya zaɓa. Amma dai wani blockchain ɗin za mu sa ko wani wannan ɗin, it's okay. So ga ta na wannan ita ce Mia Wallet, ko yanzu da suke kiranta Multiverse. Nan idan kana da NFT za ka yi, nan ma za ka duba collectibles ɗinka, nan ita ce wallet ɗin. So wannan kenan. So daga wannan Multiverse DeFi Wallet ɗin za mu kuma tafi ta ƙarshe wadda zan yi bayani a yau, ita ce ICP wallet. So ICP mun san Internet Computer, wannan coin ɗin ICP. So wallet ɗin da yake amfani da ita, ita ce muke cewa Plug Wallet. So Plug Wallet extension, Plug Wallet, idan aka zo kan ICP, Plug Wallet sunanta. So ita ma za mu danna plug, za mu je mu adding extension. So za mu adding to Chrome. Ga nan plug kamar na socket. So idan muka sa Plug Wallet, yawwa, shi ma zai yi idan ya gama installing. Yawwa, gashi nan ya gama installing. So muna pinning, sai mu zo shi ma sai mu clicking akai, sai mu buɗe. Yawwa, idan muka buɗe zai kawo mu nan. So shi ma dai as usual zai iya cewa mu importing idan muna da shi, idan babu kuma sai mu creating. To za mu danna create, shi ma za mu zaɓi password yadda muka saba. Sai mu ce I made a strong password, shi kenan. To shi ma za mu danna akan wannan makullin dan ya ba mu phrase ɗinmu. So idan ya ba mu phrase ɗinmu, za mu copying ɗin phrase ɗinmu. Yawwa, kana danna ma shi ko ina ka je ka danna zai yi copying, ba sai ka yi selecting ko highlighting ba. Mu zo mu pasting. Muna pasting, shi ma zai mana pasting. Za mu yi clicking wannan box ɗin, sai mu continue. So da ya kawo haka, shikenan mun buɗe. So za mu iya zuwa mu ƙara clicking a kanta, shikenan mun gama da ita. So ga shi nan za ku ga ICP, ga token ɗin ma nan na ICP ɗin, sannan ga deposit, ga send, ga swap. Shi ma ga shi nan akan minute ɗinsa, ga wannan ɗin account ɗin mu, ga account setting idan muna so. Idan kuma na gaya muku duk wannan wallet ɗin zaka iya zuwa kai importing matakar kana riƙe da password ɗin. So wannan kenan. So wannan kenan dangane da ita kanta ICP. Kuma za ku ga duk ina kawo wayannan wallet ɗin saboda yawanci wayannan wallet ɗin da wasu ma ba su sani ba a su aka fi yin wasu airdrops, kuma za ku ga ana samun alkhairi a tattare da su. So wannan ne ya kawo mu ƙarshen wannan bidiyon namu na wannan lokaci, wanda kuma na faɗa a baya cewa idan mutum yana son wani information ko kuma wani bayani akan wani airdrop wanda ba lallai ne bidiyo akan sa ba ko ya zo urgently da gaggawa da ake so mutum ya yi, to mutum kar ya manta da following din Twitter page ina, wanda mutum zai searching Mehusadiq, Mehu Sadiq. Idan kai searching gashi nan, sai ka danna, sannan sai ka following.
To masha Allah, da fatan kowa kuma ya gamsu kuma ya gane yadda ake buɗe wallet. Insha Allah bidiyon da za mu yi na gaba shine bidiyo akan yadda ake buɗe wa'annan wallets din.
A wayoyi, tunda wannan bayani ne da muka yi akan yadda ake buɗe su akan kwamfuta. To akwai yadda ake buɗe wasu daga cikin wayannan wanda muka yi bayanin a kansu a wayoyi, wanda insha Allah nan gaba za mu ajiye bidiyo akan yadda ake amfani da wayannan wallet ɗin a waya. Mun gode. Kar kuma a manta da joining group ɗinmu na Telegram, akwai link a ƙasa, ga kuma shi nan a sama. Sannan kuma kar a manta da subscribing, sannan kuma a danna